Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka.
Wannan yammaci mai tarin albarka na yau, ranar Asabar, Asabar muna 28 ga watan Sha'aban na hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana 1440. Wannan yammaci mai tarin albarka wanda za a ce yau 4 ne ga watan Masihiyya na hijira ta 2019, kuma ana cikin wata na huɗu. Allah ya kaddara za a fara karatu na Ashifa, Kitabu Shifa, wanda aka saba yi a wannan gida mai albarka da cikin watan Ramadan. To alhamdulillah, gashi za a fara. Mana roƙon Ubangiji ya mana jan gora, shi kuma malamin Allah taimaka masa, Allah buɗe kirjinsa, Allah ya riko da hannayensa. Asalin gidan baki ɗaya da aka wannan karatu, Allah ji kansu ya gafarta masu, Allah ya rubuta dukkan wannan hasana a diwanin su na aljanna. Akan Allah, bismillah.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل مثل هذا في سائر الجمادات. حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التيمي، حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن رافع، حدثنا محمد، حدثنا أبو القاسم، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا المروزي، حدثنا الفربري، حدثنا البخاري، حدثنا محمد بن مثنى، حدثنا أبو أحمد البني قال حدثنا إسرائيل عن منصور عن ابن إبراهيم عن طلحة عن ابن مسعود قال: لقد كنا نسمع تشبيه الطعام وهو يأكل.
Wa misal haza fi sa'iril jamadati, da kwatankwacin wannan a cikin sauran sandararrun abubuwa. Abinda alƙadi yake nufi a nan shine haninul juz'i, wannan wato nishi da kututturen dabino, da kuma al'ishtiyaku, bege da shauƙi na Annabi alaihi salatu wassalamu, wanne ɗuku da furci da abin da ɗan adam zai iya fahimta ƙarara. To banda a shi wancan juz'u, haninul juz'i, kututturen dabino da aka je yana wannan nishin kamar taguwa za ta haihu tana naƙuda. Sannan kuma aka ga begensa na haɗuwa da Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma ya yi furci, ya yi magana wadda kowa ya fahimce ta. To kwatankwacin wannan ma akwai shi a sauran sandararrun abubuwa da aka samu, su ma duk an samu sun yi irin wannan, ba iya wannan wato shi kututturen dabinan ba ne. Sai ce haddasanar alƙadi Abu Abdullahi Muhammadu bin Isa Taimiyu. Alƙadi Abu Abdullahi Muhammadu dan Isa Taimi ya zantar da mu. Haddasanar alƙadi Abu Abdullahi Muhammadu bin al-Murabi'i. Alƙadi Abu Abdullahi Muhammadu dan al-Murabi'i ya zantar da mu. Haddasanar Muhallabu, Muhallab ya zantar da mu. Haddasana Abul Qasimi, Abul Qasim ya zantar da mu. Haddasana Abul Hasan al-Qabisi, Abul Hasan al-Qabisi ya zantar da mu. Haddasana al-Marwazi, Marwazi ya zantar da mu, haddasana al-Firbari, shi ma ya zantar da mu, haddasana al-Bukhari, al-Bukhari ya zantar da mu, haddasana Muhammad ibn al-Musanna, Muhammad dan al-Musanna ya zantar da mu, haddasana Abu Ahmad az-Zubairi. Abu Ahmad az-Zubairi shine jikan Abdullahi, jikan Ibn Az-Zubair ibn al-Awwami ne, shi dan Abdullahi ne, Abdullahi ibn Zubair. Shi wannan Abu Ahmad din sunansa Muhammad Az-Zubairi. Haddasana Isra'ilu, shi ma Isra'ilu shine Ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Subai'i, shi ma ya zantar da mu an Mansurin, daga Mansur, an Ibrahim, daga Ibrahim, an Alqamata, daga shi kuma karɓo daga Alqama, an Mas'udin, daga Mas'ud kala ya ce laqad kunna nasma'u tasbiha da'ami wa huwa yu'kalu, mun kasance muna jin tasbihin abinci alhali ana cin sa. An zo ana cin abinci tare da Annabi alaihi salam, za su dinga jin tasbihin abincin.
وفي غير هذه الرواية عن ابن مسعود: كنا نأكل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الطعام ونحن نسمع تسبيحه.
Wato a cikin wata ruwaya ba wannan ba, ta karɓo daga Abdullahi dan Mas'udi radiyallahu anhu ya ce mun kasance na akulu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama da'ama, muna cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu nasma'u tasbihahu, a lokacin muna jin tasbihin abincin. Azo ana ci abincin yana tasbihi, subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi.
وقال أنس: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم كفا من حصى فسبحنا في يد رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى سمعنا التسبيح، ثم سبحن في يد أبي بكر رضي الله عنه فسبحنا، ثم أيدينا كما سبحنا.
Wa qala Anas radiyallahu anhu, Anas Allah kare da gare shi ya ce akhazan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kafa min hasan, manzala mai tsira da manci Allah ya ɗebi tsakuwa cikin tafi, fasabbahana fi yadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai suka yi tasbihi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta sami'ina at-tasbiha, har muka ji tasbihin. Ban sani ba ko a naku rubutun ya aka rubuta hatta sami'ina, akwai alif ko? Yau wannan ba alif yasa. Hatta sami'ina tasbiha, har sai da muka ji tasbihin. Sun masabbahunna, sannan sai Annabi alaihi ya zuba su. Wannan kalmar ana amfani da ita ne a kan abin da yake wato ruwa, ba abin da yake sandare ba, amma kuma a nan da ishi aka yi amfani, kama aka ɗebo ruwa aka kwara sai ce sabba. In wata albarka ce maka, kamar addu'a da Annabi alaihi salam ya yi wa Julaibibi da matarsa, sai Allahumma subbal khaira alaihima sabban wala taj'alhuma wala taj'al aishahuma kadda, sai ce sabbahunna. Annabi alaihi sai ya zuba su fiye da Abi Bakarin radiyallahu anhu, a cikin tafin hannun Sina Abubakar Allah kare da a gare shi, fasabbahna, duk sai aka ji suna ta tasbihi su wa'annan tsakonkwanin cikin tafi. Sun mafi aidina, sannan sai Annabi alaihi ya zuba su a tafukan mai kowa ya kawo, fa ma sabbahana, ba su yi tasbihin ba kuma. Sannan suka ce wannan abin da Annabi alaihi salam ya yi ishara ce Abubakar a bayana shi zai wakilce ni. Eh, shi ne yasa da ya zuba ne sai suka yi tasbihin, amma da aka zo a sauran basi ba. Assalam.
وروى مثله أبو ذر وذكر أنه سبحنا في كف عمر وعثمان رضي الله عنهما.
Yawa, warawa mislahu Abu Zarrin radiyallahu anhu, Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu ya rawaito kwatankwacinsa, sai ya ambaci cewa annahunna sabbahana fi kaffi Umar wa Usmana, cewa su wa'annan tsakonkwanin a ruwaya Abu Zar a wani lokacin kuma ba ta Abu Mas'ud ba ta Ibn Mas'udin ba, an yi sa'a guda ukun suna gurin. Annabi alaihi salam ya zuba su a hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sai suka yi tasbihi.
Sai ce sabbahunna annahunna sabbahana fi kaffi Umara, da aka zuba su a tafin sai na Umar radiyallahu anhu sai suka yi tasbihi. Wa Usmana, da aka zuba su a sai na Usmana radiyallahu anhu sun ma suka yi tasbihi. To amma an ce a lokacin sai na Ali baya nan, haka shi ba a ce an zuba a hannunsa ba. Shi ma kuma ishara ce da ta faru hakan cewa in ya zo ya zama khalifa za a samu rigingimu masu yawa wanda a zamanin wa'yancan ba za a samu ba.
وقال علي: كنا بمكة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج إلى بعض نواحيها وما استقبله شجرة ولا جبل إلا قال له: السلام عليك يا رسول الله.
To wakala Aliyu radiyallahu anhu, sai na Ali Allah kare da a gare shi ya ce kunna bi Makkata, mun kasance a Maka ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzala mai tsira da amincin Allah. Fakaraja ila ba'adi nawahiha, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa shashen sassan Maka. Famastaqbalahu shajaratun, bishiya bata fuskance shi ba, wala jabalun, wala dutse, illa qala lahu, ko bishiya ko dutsen sai sun ce da shi assalamu alaika ya Rasulallah. Haka ake jin suna gaya masa duk inda ya dosa alaihi salatu wassalam.
وعن جابر بن
Samuratu.
عنه صلى الله عليه وسلم: إني لأعرف حجرة بمكة كان يسلم علي.
An Jabir bin Samurata radiyallahu anhu, karona hadisi daga Jabiru dan Samurata, Allah ya kare da a gare shi, anhu sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya ce inni la a'rifu hajaran bi Makkata, ni na san wani dutse a Makka, kana yusallimu alayya, ya kasance yana gaishe ni ne mun gaisuwa.
قيل إنه
Alhajarul Aswad, malamai suka ce wannan dutsen shine Alhajarul Aswad.
وعن عائشة رضي الله عنها: لما استقبلني جبريل عليه السلام برسالته جعلت لا أأمر بحجرة ولا شجر إلا قال: السلام عليك يا رسول الله.
An Aisha ta radiyallahu anha, an karo daga Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, daga Annabi alaihi salatu wassalam ya ce lammasta qabala ni Jibrilu alaihi salamu bir risalati, yana Jibril ya fuskance ni da wato sako, risala, manzanci, ja'altu la amuru bi hajarin, sai na zama bana wuce dutse, wala shajarin, wala itaciya, illa qala assalamu alayka ya Rasulallah, sai dutsen ko itaciya sun ce da ni assalamu alayka ya Rasulallah. Tunda Jibril ya zo masa haka yake ji alaihi salatu wassalam.
وعن جابر بن عبد الله: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يمر بحجر ولا شجر إلا سجد له.
An Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, rona daga Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare yadda a gare shi, yana cewa lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yamurru bi hajarin wala shajarin illa sajada lahu. Manzala mai tsira da wancan Allah bai kasance yana wuce dutse ko itaciya ba face sai sun yi sujada gare shi.
وفي حديث عباس: إذا اشتمل عليه النبي صلى الله عليه وسلم على بنيه بملاءة وداء لهم بالستر من النار كستره إياهم بملاءته فآمنت أسقفة الباب وهو في البيت. آمين آمين.
Wa fi hadisi al-Abbasi radiyallahu anhu, ya zo a cikin hadisin Sayyidina Abbas, Allah ya kare da a gare shi, izishtamala alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ala banihi bi mula'atin, manzo Allah mai tsira da mancala ya lulluɓe shi da shi da 'ya'yansa, shi Abbas radiyallahu, bi mula'atin, da bargo, wada alahum bi satri minan nari, sai musu addu'a Allah ya tsare su daga wuta. Ka satrihi iyahu, kamar da ya satarce shi bi mula'atihi da wannan bargon nasa. Fa ammanar askufatil babi, sai dokin ƙofofin suka dinga amin, wa hawa'id albaiti da duk bangwayen da ya ce Allah yadda na kare na suturce su da wannan, ka suturce shi daga wuta, ka suturce su daga wuta. Sai dokin ƙofar yana cewa amin, bangon gabar da yamma, kudu da arewa su ma suka dinga cewa amin, amin, amin. Allahu akbar.
وعن جعفر بن محمد عن أبيه مرض النبي صلى الله عليه وسلم فآتاه جبريل بطبق فيه رمان وعنب فأكل منه النبي صلى الله عليه وسلم فسبح.
Fa an Ja'far bin Muhammadin an abihi, daga Ja'far dan Muhammad daga babansa, shine amaridan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da manci Allah ya rashin lafiya. Fa atahu Jibrilu bi dabaqin, sai Jibril ya zo masa da tasa ko kwano, fihi rummanun wa inabun, a ciki akwai ruman akwai inabi. Fa akala minhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi mai tsira da mancin Allah ya ci. Fasabbaha, sai aka ji shi wannan kwanan ko abincin da yake cikin aka ji na tasbihi.
وعن أنس إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان أحدا فرجف بهم فقال: اثبت أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان.
Wa an Anas radiyallahu anhu, kar wannan hadisi daga Anas, Allah ya kare da a gare shi, ya ce sa'idan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa Abubakarin wa Umar wa Usmanu, annabi mai tsira da mancala ya hau Uhudan, dutsen Uhudu, shi da Abubakar da Umar da Usmanu radiyallahu anhum. Da suka hau fara jafa bihim, sai ya girgiza, ai dan yi motsi da su haka, ya farfar farfar. Faƙala, sai annabi alaihi ce usbut Uhudun, tsaya kai kawai Uhudu, fa inna ma alayka nabiyyun, wanda yake kanka annabi ne, wa siddiqun, da saddiqi mai yawan gaskiya, wa shahidani, da kuma shahidai guda biyu. Tun a nan ya faɗi shahada za a musu. Sai na Umar radiyallahu za a yi masa shahada, sai na Usman shahada, amma sai na Abubakar ba haka za a mar ba. Alaika nabiyyun wa siddiqun wa shahidani, a wata raya kuma wa shahidani. Sai dutsen ya tsaka ya daina. Wannan kalmar fa babba ce. Sa'idan nabi sallallahu wa Abubakar wa Umar wa Usmanu. Lokacin sina Umar ya rasu radiyallahu anhu, da aka ɗauko gawar, wala dan Abbas radiyallahu anhu sai ce ga wani ya riƙe makarar yana cewa kullum zan ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kharastu ana wa Abubakarin wa Umaru, dakhaltu ana wa Abubakarin wa Umaru. Shin Allah da kana tare da wayannan abokan naka? La dan Abbas ya ce dan duba sai na ga sai na Ali ne ashe yake wasu na Umar kirari, da aka ɗauke za a je a binne shi. Kalmar annabi da kansa ya ce kharastu ana wa fulanin wa fulanin, wannan ba ƙaramin girma ba ne mutum yake da shi. To suna a sarƙe suke. Eh, koyaushe. Annabi sai hau ya ce shi usbut Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Sai dutsen ya kawai.
ومثله عن أبي هريرة في هراء وزاد معه وعلي وطلحة
Wa Zubairu. A cikin wato kwatankwacin irin wannan an karɓo kuma daga Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi, cewa haka ta faru fi Hira, a Jabalin Nur kenan a Makka, a cikin dogon Hira. Wa zada ma'ahu, a cikin wannan riwaya ta Abu Huraira an ce wato annabi sai ya hau wa Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali wa Dalhatu wa Zubairu, su ne a kai. Wa qala
وقال: فإنما عليك نبي أو صديق أو شهيد.
Yau. Wal khabar fi Hira, wato ya ce a wannan cewa inna ma alayka nabiyun, Annabi ne a kanka, au siddiqun, ko kuma siddiqi, au shahidun, ko kuma shahidi.
والخبر في قراءة أيضا عن عثمان قال معه عشرة من أصحابه أنا فيهم وزاد عبد الرحمن وسعدا.
Yawa, wal khabar fi Hira, wato hadisin da ya zo a kan Hira banda na Abu Huraira, an karɓo shi daga Sina Usman radiyallahu anhu, kala ya ce ma'ahu asharatu min ashabihi, annabi alaihi salamu tare da shi akwai mutum 10 daga cikin sahabbansa, ana fihim, Sina Usman ya ce ni ina ciki, wa zada Abdurrahman, sai ya ƙara ya ce a cikinsa akwai Abdurrahman dan Aufin radiyallahu anhu, wa Sa'adan, shine Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu. Sai ce wanda situl isnain, amma na manta biyu. In ka lissafa Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu, Talha, Azubair, Abdurrahman ibn Aufin, Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu, yace ya riƙe wayannan ma bin ya manta su saboda amana.
وفي حديث سعيد بن زيد أيضا مثله.
Yawa, a cikin wa ya zakara asharatan wa zada nafsahu, a hadisin Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, Sa'id dan Zaid, Allah ya kare da a gare shi ma misluhu, kwatankwacin wannan na an hau dutsen Hira, shi ma yayi girgiza, annabi sun yi masa magana kuma ya daina. Wa zakara asharatan, shi ma ya faɗi mutum 10 dai, wa zada nafsahu, ya ƙara da kansa, shi ma da cikin al'asharatul mubashsharuna bil jannati, Sa'id ibn Zaid yace da shi a ciki. Ka san su wayannan ko gaban alƙali aka kai su fa ba a neman shaida, idan suka ba shi su aka yi ƙara, in suka ba da shaida a kansu sai a karba, haka suke. Saboda girma ya kai. Lokacin da aka kai Sa'id dan Zaid radiyallahu anhu ƙara, kaga da aka kira shi wajen Marwan ibn al-Hakami, mace ta ce ya ƙwace mata gona, sai ce mata ni ne na ƙwace miki gona? Bayan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zalunci wani ɗani ɗaya na fili ya cuce shi, in kiyama ta tashi za a ciro gurin har zuwa ƙasan bakwai a yi masa kwarkwaro, a rataya masa a wuya har a gama hisabi. Sai Marwan ibn al-Hakam radiyallahu anhu ya ce to ke kin ji, bana buƙatar shaida, shaidarsa ta isa. Ba yanda za a yi wa'annan su ji manzo Allah sama ya hana abu si tun da ya ji da kunnensa ya ƙwace miki gona ba, sai tashi ki bani wuri. Sai ce to tunda ta mun ƙarya zan mata addu'a. Sai ce Allah na roƙe ka kamar da gona ta zama kabarinta. Shikenan sai yib ta fada tsohon rijiya aka kasa fito da ita, sai ƙasa aka mayar. Shikenan ce gobe ne ya saki, zaune ya saki. Wato shi ma Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu wani shi ma ya masa irin wannan ai ya masa yarfa guda uku. Uku aka je aka ce sina Umar radiyallahu anhu Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu baya daidai, sai ya tura Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu ya ce ya karɓi kujerar gwamnan, shi kuma a tsaye da shi, a je a zaga masallaci masallaci a ji ra'ayin mutane a kansa. Ko ina aka je sai su ce a to ba san Sa'adu da wani abu sai alheri. Sai da aka je masallacin wani masallaci na Absu ko Zubiyan, sai wani ya miƙe sai ce in kowa ya kasa faɗar gaskiya ni sai na faɗa. Sai ce yana da matsala guda uku, yana da tsoro, baya zuwa gurin yaƙi sai ya tura mai lallaba ya dawo. Kaji wanda ya jefa Ƙadisiyya kafarsa ba ta iya tako, aka raga ake ɗaukansa ya ruguje daular da ta shekara 4000, wai shine matsoraci. To sai ya ce kuma in ya zo rabon arziki baya ba mu sosai, sannan kuma aka zo shari'a aka ka ƙara gurinsa son kai yake yi. Duk tarin ƙasar ba wanda ya faɗa sai shi. Sai ce to tun da ka mun wannan ni ma zan maka addu'a uku. To shi kuma yana da wani salo na addu'a, In zai addu'a sai ya sarƙafe abu yanda ba ta inda zai fita. Sai ce Allahumma in qama haza riya'an wa sum'atan. In dai wannan ya miƙe ya faɗi wannan a kaina riya ce kuma don yi nemi suna. Ya ce adil umrahu, na roƙe ka Allah ka yi masa tsawon rai. Sai ka kama alheri. Sai ce washaddid faqarahu, ka kuma tsaurara masa talauci, ka haɗa shi da talauci mai kicin. Sannan wa'arridhu lil fitani, ka jefa cikin fitin ba su da iyaka. Shikenan. Ce gobe ne zo ya sake su. Allah ya yi wa albishir da aljanna, ɓata su warware saƙon annabi ne a sun da ce annabi su zaɓen tumin da rai. Ya ce shi haka zan masa. Shikenan, a ce an gama. Sai ku yi tsawon ran kuma ya haɗu da mummunan talauci, har da sai da ta kai fata idansa ta sauko tana rufe idan, yana so zai gani sai ya haka ya ɗaga. Amma a cikin kasuwa ya ji muryar yarinyar mace sai dai dadime ta. Ce wani irin tsoho ne. Sai ce addu'ar sa ce ta faɗa mu da ya ce Allah jefa ni ga fitinu. Fitinu ne ga da kansa da ya an ga sai ce ai addu'a ne ce ta faɗa mu. Shi daman Sa'ad radiyallahu in yana addu'a yana rufe baki abin yana tabbata. Ran da ya ga wani ya zo yana zagin sai na Abubakar radiyallahu da sai na Umar radiyallahu anhu ma, sai ce bawan Allah bari, in ka ƙi zan maka addu'a. Sai ce kai annabi ne imin ma. Sai in dai Abubakar da Umar a rayuwarsa sun yi abin da kake so, kaga ya tarkafe shi. Abin da wannan iko ba haka kake so ba, na roƙe ka ka mai da shi darasi a yau. Yana gama faɗa sai wata taguwa a gurin ta haukace, ta zo ta bubbuge shi, sai ta gutsun gutsun da shi, ce gobe ne ya sake in masa.
Shi ma da ya ce a yau yake so.
A gurin ya ce masa mai da shi darasi a yanzu, kawai sai abin ya fito. To shi kuma wannan ɗin da Annabi alaihi nake cewa rubba ash'asa a gabara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarrahu. Za ga mutum ka raina shi, in baka san shi wani je gurin masu mukami ba za a bar shi ba. Sai shi amma law aqsama ala Allahi la abarrahu, in yi rantsuwa ya ce kaza zai faru, to Allah sai ya kuɓutar da shi, ba zai abin ba zai faɗi ba. To nan malamai da suka zo nan suka ce annabi sai yana nusar da musulmi ne a yi hankali da masu daraja. In ka taɓa su ba sa komai, amma ran da aka yi rashin sa'a tsautsayi ya faɗa mutum haƙurin ya ƙure musu, to ran za su karya shi. Daman ya tashi kawai rantsuwa zai. Don irin wannan ran da ka ji wani ya ce billahi lazi ko wallahi sai an yi kaza, to mutum ya gama, ba zai kuɓuta wannan rantsuwar tasa ba ta kare ba, sai Allah ya zartar da wannan abu. To yasa dan adam wato cikin musulmi ake yin kaffa kaffa da mutane.
وقد روي أنه حين طلبت قريش قال له سبير يا رسول الله فإني أخاف أن يقتلوك على ظهري فيعذبني الله.
Zahari.
فقال حراء إلي يا رسول الله.
Ilayya ya Rasulallah. Wa qad ruwaya, an ruwaito annahu hina talabathu quraishun, annabi ya tsira da mace lokacin da Quraisha suke neman sa ranar da ya fito daga gida safiya hijira. Qala lahu sabirun, dutse ne Sabiru, sai ya ce da shi ihbit ya Rasulallah, sauka daga kaina ya ma'aikin Allah. Dan ya hau sama sai ce sauka, fi inni akhafu an yaqtuluka alayya ala zahari, na ji tsoron su yi maka mugun aiki a bayana, fa yu'azzibani Allahu, Allah imin azaba. Fa qala Hira, sai kogon ya ce ilayya ya rasula, ni taho cikina. Kogon ne ya gayyace shi alaihi za a kan dutsen yake, sai ce ko taho, sai ya taho.
وروى ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ على المنبر وما قدر
Ma qadarullah haqqa qadrihi, haqqa qadrihi.
الله حق قدره.
Sun maƙala yumajjidul jabbaru nafsahu yaqulu ana al-jabbaru ana al-jabbaru ana al-kabir al-muta'al farajifal
ثم قال: يمجد الجبار نفسه يقول: أنا الجبار، أنا الجبار، أنا الكبير المتعال. فرجف المنبر حتى
Jalla jalaluhu.
taqulna la yakhiranna anhu.
قلنا لا يخرن عنه.
Rawa Ibnu Umar radiyallahu anhuma, wala dan Umar ya rawaito, Allah kare da gare su, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qara alal minbari, annabi mai tsarara mincin Allah akan mimbarinsa mai albarka ya karanta wannan aya, wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su kaddara girman Allah haƙiƙanin kaddara shi ba. Da Allah ya faɗi abin da mutane suke ce ma qadarullah haqqa qadri, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba. Sun maƙala, sai annabi alaihi salam ce yin wajidul jabbaru nafsahu, ubangiji mai iko mai karya ƙashin bayan masu tsaurin kai yana girmama kansa. Ya ƙulu anal jabbaru anal jabbaru, ni ne jabbaru ni ne jabbaru, anal kabirul muta'al. Wannan kalmar al-muta'al sai da kudu a cikin tafsiri ya ce babu wani larabci da za ka iya fassara shi kwabo da kwabo, sai dai ka ji girman a cikin zuciyarka, amma al-muta'al ɗin nan ba za ta fassara da kalma ba. Anal kabirul muta'al da ya faɗi haka, faraji fal baru mimbarin ya girgir girgir girgir, suka tsammaci karyewa zai, saboda kalmar da annabi alaihi ke faɗa a kansa tasirinta sai dinga girgir girgir girgir, suka ji kamar zai karye. Annabi sai abin nan akai ya sauko daga kai alaihi salam.
وعن ابن عباس
Haka ne. To muje.
وعن ابن عباس كان حول البيت 360 صنم مثبتة الأرجل بالرصاص في حجارة، فلما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجد عام الفتح جعل يشير بقدمه في يده إليها ولا يهمها ولا يمسها ويقول: جاء الحق وزهق الباطل، الآية.
Yamassuha wa yaqulu
فما أشار إلى وجه صنم إلا وقع لقفاه، ولا لقافه إلا وقع لوجهه، حتى ما بقي منها صنم.
wa ana sanama. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, kana haula baiti sittuna wa salasu mi'ati sanamin, a gefen Ka'aba akwai gumaka guda 360 suna kewaye da su, musbatatul arjuli, wace an kafa ƙawahuwansu bin rasas fil hijarati, wato akan dutse aka kamar kace siminti ko kuma a wancan lokacin laso, an kafa shi da laso. Falamma da kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-masjid amal fatihi, yayin da manzala mai tsira da wancan ya shiga Maka, wato masallacin a shekarar budin Maka, ja'ala yushiru bi qadibin fi yadihi, sai annabi alaihi ya zama yana nuni da sanda a hannunsa ilaiha zuwa gumakar, wala ya musuha, baya taba ta, kawai da haka zai yi da sandar kawai. In yi haka wai qulu ja'al haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Fama ashara ila wajhi sanamin illa wa qali qafahu, bai nuna fuskar gumaka ba, in ya nuna shi ta fuska sai ya ci da ƙeya, wala liqafahu, idan ya nuna shi ta ƙeya illa wa qali waje sai ya ci da fuska, hatta ma baqiya min ha sanamun, har babu sauran gunki a gurin, da hannu kawai da sanda kawai zai haka sai gunki ki faɗi da fuska, in ta fuska ce sai faɗi da ƙeya, sai su karar da su ga baki ɗaya.
ومثله في حديث ابن مسعود وقال: فجعل يطعنها ويقول: جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
A cikin wato kwatankwacin wannan hadisin dan Mas'ud, Allah kare da a gare shi, yace faja ala ya da'anuha, sai ya kasance annabi yana zungurinta haka da ya taba ta, wa yaqulu ja al haqu wa ma yubdi'ul badilu wa ma yu'idu, a gaskiya ta zo, banna ba za ta fito kuma za ta sake dawowa ba, sai kawai ta faɗi.
ومن ذلك حديثه مع الراهب في ابتداء أمره، إذ خرج تاجرا مع أبيه، فقال الراهب: لا يخرج إلى أحد، فخرج وجعل يتخلله حتى أخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: هذا سيد العالمين يبعثه الله رحمة للعالمين.
Allahu akbar.
فقال له
Wa min zalika hadisuhu ma'ar rahibi. Daga cikin wannan dai da ake lissafi akan magana ta sandararin abubuwa, hadisin annaba su tare da rahibi, wato wannan fada din, fifty dai amurhi, a cikin farkon al'amarin annabi alaihi salam, ya kharaja tajiran ma'a ammihi, ya fita kasuwanci tare da baffansa Abu Ɗalibin lokacin shekararsa 25 alaihi salam. Wa kana rahibu la yakhruju ila ahadin, shi wannan fada baya fita zuwa gurin mutum ɗaya, yana cikin sauma'as yana ta ibada. Amma fa kharaja nan sai ya fito, waje ala ya takhallaluhum, sai ya zama yana rarratsa su, isa yana tsarratsa su, hatta akaza biye da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har ya zo ya riko da hannun ma'aiki mai tsara da mace Allah mai albarka. Faƙala, sai ce: haza sayyidul alamina, wannan shine shugaban alam baki ɗaya, ya ba'asuhu Allahu rahmatan lil alamina, Allah zai aiko shi rahama ga talikai baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam.
فقال له أخيار من قريش: ما علمك؟
Sai
فقال: إنه لم يبق شجر ولا حجر إلا خر ساجدا له، ولا يسجد إلا لنبي.
sajidan lahu. Fa zakara al-qissata.
وذكر القصة.
Fa qala hu ashiyaku min Quraish, sai dattawa daga Quraisha suka ce: ma ilmuka, me saninka da wannan da ka faɗa, da ka faɗi wannan kalmar? Faƙala, sai ce: lam yabqa shajrun wala hajrun illa kharra sajidan lahu, babu wata itaciya ko dutse bai gushe ba ko bai kasance ba illa kharra sajidan lahu, sai ya faɗi ya sujada gare shi. Wala yasjudu illa li nabiyyin, dutse ko itaciya ba sa sujada sai ga annabi. Wa zakara al-qissata, sai ya faɗi kissar da tsawonta.
ثم قال: وأقبل رسول الله وأقبل صلى الله عليه وسلم جمامة تظله، فلما دنا من القوم وجدهم سبقوه إلى فيء الشجرة، فلما جلس مال الفيء إليه.
Ta zilluhu. Ila fai'i shajara. Suma ƙala, sannan ya ce: wa aqbala sallallahu alaihi wa sallama wa alaihi amma gamamatun tazilluhu, manzala mai tsira da macala ya fuskanto, amma kuma girgije ya ne masa inuwa. Ya ta tahowa shi wannan rahibi di ya gani girgije yana masa inuwa. Falan ma da na min alƙaumi, yayin da annabi mai tsira da amincin Allah ya zo gurin mutanensa, wajadahum sabaquhu ila fai'i shajara, sun riga shi tsare inuwar bishiya. Duk kowa zai samu guri a jigindin bishiya ya zauna inuwa. Falan ma jalasa, da ya samu guri shi ya zauna alaihi da babu inuwa, malal fai'u ilai, sai inuwa ta tafi daga gurin su sai ta komo ta rufe shi kawai alaihi salam. Inna lillahi wa inna ilaihi akbar. To sallah ko
فصل في آيات في دروب الحيوانات.
wannan fasana magana cin al'ayatu fi durubil hayawanat, ayoyi a cikin dangogin dabbobi, dangogin dabbobi iri-iri yadda aka samu ayoyi.
حدثنا سراج بن عبد الملك أبو الحسين الحافظ، حدثنا أبي، حدثنا القاضي أبو يونس، حدثنا أبو الفضل الخطمي، حدثنا ثابت بن قاسم بن ثابت عن أبيه وجده قال: حدثنا أبو الآلاء أحمد بن عمران، حدثنا محمد بن القيس فضيل حدثنا يونس بن عمر حدثنا مجاهد عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان عندنا داجن، فإذا كان عندنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قر وسجد وثبت مكانه ولم يجيء ولم يذهب، وإذا خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء وذهب.
Yawwa. Haddasana Siraj bin Abdul Malik. Siraj dan Abdul Malik ya zantar da mu, Abul Hussein Al-Hafizu. Haddasana Abi, haddasana Al-Qadi Abu Yunus, haddasana Abul Fadl Sakali, haddasana Sabit bin Qasim bin Sabit an abihi wa jaddihi qala, suka ce haddasana Abul Ala'i Ahmad bin Imran. Abul Ala'i ya zantar da mu shine Ahmad dan Imran. Haddasana Muhammad bin Fudail, Muhammad dan Fudail ya zantar da mu. Haddasana Yunus bin Amrin, Yunus dan Amr ya zantar da mu. Haddasana Mujahidun, Mujahid ya zantar da mu, shi kuma ya karɓo an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kare yadda a gare ta, kala ta ce kana inda na dajinun, a gurinmu akwai dabbar gida. In aka ce dajinu, wato dabba ta gida musta'anasa, kamar kaza. Kaza dajinu ce, kamar talotalo dajini ne, kamar akuya dajini ce, kamar tinkiya dajini ce. To su da yawansu shi ake sha da wajinu. In ka je ka ga gonakin kaji yanzu a ƙasashen Larabawa, sai ka ce dawajin, wato kaji ne na gida, ba musta'anas wato mutawahisha ba, ba ta daji ba ce wacce take wato din ta ga mutum za ta firgita. Ya ce to a gurinmu akwai irin wayannan, ana kiwon kaji ko tale-tale da makamantansu. Fa'iza ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan manzo Allah mai tsira da manca yana tare da mu a gida, qarra wasa bata makanahu, wannan tsuntsun sai ya koma guri ɗaya, falam ya ji wa lam ya zahab, ya daina kaiwa da komowa, duk zai koma guri ɗaya kwanta. Haka in mafaɗaci ne dabba, duk gidan da annabi alaihi shiga haka suke, sai zai kwanta ishu. Wa iza kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ja'a wa zahaba, in manzo Allah mai tsira da mun fitar gida sai ya fita ya kai ya komo, ya kai ya komo. An ce wa in tsuntsaye ne daga dawa ma suka dawo gidan, kamar a ce gauraki sun dawo na gida suke zama. Amma a gidan annabi alaihi salam, muddar yana gida alaihi ba wacce zaka je ba kukanta ba motsinta. Amma in ya fita za su fito su yi kiwo, su yi koto, su zazzaga a tsakar gida. Da ya yi sallama alaihi sai su koma guri ɗaya su kwanta. Kuma duk gidan da ya shiga, ko magen tantar ce a gidan ba a tsare ta ba, yana shiga za ta je ta kwanta. Ko wanda ya je ya samo damusa ya kawo ta gida, in annabi alaihi ya shigo gidan sai ta koma gefe ɗaya alaihi ta yi shiru, ba ta ƙara motsi ba, sai ya fita sannan ta tashi sallallahu alaihi wasallam.
وروي عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في محفل من أصحابه، وإذ جاء أعرابي قد صاد ضبا، فقال: من هذا؟ قالوا: نبي الله. قال: واللات والعزى لا آمنت بك أو يؤمن بك هذا الضب.
Fadarahu bayna yadayin nabi sallallahu alaihi wasallam.
النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم له: يا ضب. فأجابه بلسان مبين يسمعه القوم جميعا: لبيك.
Wa sa'adaik ya zaina man wafal qiyamah.
يا زين من وفى قيامه.
Ya mata.
قال: من تعبد؟ قال: الذي في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي بحر سبيله وفي جنة رحمته وفي النار عقابه. فقال: فمن أنا؟ قال: رسول رب العالمين وخاتم النبي. وقد من صدقك وخاب من كذبك.
Fasilama da arabi. Warwaye an Umar radiyallahu anhu, karko daga sana Umar Allah ya kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana fi mahafalin min ashabihi. Manzala mai tsira da mancala ya kasance a cikin jama'a, cikin taro, shine mahafalin taro na sahabbansa, sun kewaye shi alaihi salam, ko sun masa irin zaman da ake yi in yana zaune alaihi sai su komo dama su yi layi haka a zaune, sai kuma su komo hagu su yi layi, sai su bar tsakiya kamar titi, kowa ya zo zai iya zuwa. In ko ba su da yawa sosai sai su yi masa zaman fagaci, su yi masa kuri kuri alaihi salam. To yana cikin wannan alaihi salatu wasalam, iz ja'a arabiyun, sai wani balaraban ƙauye ya zo ƙarsa da dabban, ya farauto damo. Faƙala man haza, ya ga taron sai ce waye wannan? Ƙalu nabiyullahi, tuka ce annabin Allah ne. Faƙala sai ce wallati wal uzza, ya rantse da lata da uzza, la amantu bika ayyuminu bika haza dabbu, ba zan ba da gaskiya da kai ba sai in wannan daman ne ba da gaskiya da kai. Waɗa rahu ba ne dayin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai yadda daman farautaccen a gaban annabi alaihi salam. Fa qala annabi sallama lahu, sai manzo Allah mai tsira da mace Allah ce shi ya dabbu, ya kai damo. Fa ajabahu bi lisani mubin, sai ya amsa masa da harshe mabayyani, yasma'uhu alqawmu jami'an, mutane suke gurin kaf suna ji. Sai ce labbaika wa sa'adaika, shine amsawa, labbaika wa sa'adaika ya zaina man wafal qiyamata, ya adan wanda diyar riski kiyama je filin kiyama kai ne adansa. Kala sai ce da tamomanta abudu, wa kake bautawa? Kala allazi fis sama'i arshuhu, wanda arshinsa yana burbushi, wa fil ardi sultanuhu, kuma ikonsa yana ƙasa, wa fil bahri sabiluhu, tafarkinsa kuma yana cikin kogi, wa fil jannati rahmatuhu, kuma rahamarsa tana aljanna, wa fil nari iqabuhu, kuma hukubarsa tana cikin wuta. Kala sai ce faman ana, to ni waye? Kala rasulu rabbil alamina, kai manzan ubangijin talikai ne, wa khatamun nabi'ina, kuma kai cikamakin annabawa ne. Wa qad aflaha man saddaqaka, wanda da ya gaskata ka ya rabbauta, wa khaba man kazzabaka, wanda duk ya karyata ka kuma yayi taɓe. Fa aslama al arabiyu, sai wannan balaraban ƙauye musulunta. Tana gama iya sa'ana ko mu ƙara.
To.
Shi kenan mu ƙara gaba.
ومن ذلك قصة كلام الذئب المشهورة عن أبي سعيد الخدري: بين راع يرعى غنما له أراد الذئب بشاة منها فأخذها منه
Fa'aqa azzibu.
وقال الرائي:
Wala tattaqillaha.
قلت بيني وبين الرزق. قال الرائي: العجب من ذئب يتكلم بكلام الإنس. فقال الذئب: ألا أخبرك بأعجب من ذلك؟ رسول الله بين
Harrataini.
يحدث الناس بأعمال ما أطرق. فأتى الرائي النبي صلى الله عليه وسلم أخبره، فقال النبي صلى الله عليه وسلم له: قم فحدثه. ثم قال: صدق. وحديث فيه قصة وفي
Dole. Wa min zalika qissatu kalami zibi, daga cikin wannan akwai kissar wato zancen kura almashahuratu, kissa ce mashahuriya. An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yace baina ra'in yar'a ganamal lahu, alhali wata rana wani makiyayi yana kiwon dabbobinsa, arada zi'ibu li shatin minha, sai kura ta je ta kama wata kama akuya ɗaya gare shi.
Fa akazaha minhu, sai ya bi kurar ya ƙwace akuyar. Fa aka azzibu, sai wannan kura ta yi gurfani irin zaman nan da suke akan kwahuwa ta kwanta. Wa qala lirra'i, sai kura ta ce da makiyayin, alata taqillaha, ba ka jin tsoron Allah, kulta bai ne wa bainar riziki, ka shiga tsakanina da arzikina. Qala ra'i, sai makiyayi ya ce, al'ajabu min zi'ibin ya takallama bi kalamil insi, abin mamaki daga kura tana zance irin zancen mutum. Faƙalar zi'ibu, sai kura ta ce, ala uku biruka bi ajaba min zalika, bana baka labari abin da ya fi wannan al'ajabi ba. Rasulullahi bainal harrataini, annabi mai tsira da manci Allah na tsakanin harra guda biyu, yuhaddisu nasa bi anba'i ma qad sabaqa, yana zantar da mutane da labarin abin da ya wuce, ina ta ba su da kaza da kaza da kaza. Harra shine guri da duwatsu suke kamar an gasa, masu girma kamar kan mutum, gururin gururin, za a gasa kamar jera su aka yi, sai kai tafiya kamar kilomita 2-3 a cikin irinsu, su ne harra. To akwai harra guda biyu a cikin daji. Annaba suna gurin yana ba da labarin abubuwa da suka wuce, sai kurar ta gaya masa, ta ce ga abin da ake ciki, ya fi wannan ban mamaki. Fa'atar ra'in nabiya sallallahu alaihi wa sallama fa akhbarahu, sai wannan mukiyayin ya bar dabbobin ya je gurin annabi sai ya tadda shi, sai ba annabi alaihi salamu wannan labarin. Faqalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi mai tsira da wancan Allah ya ce lahu, ya ce da wannan makiyayi, qum, tashi, fa haddisum, ka zantar da su, ba su labarin abin da ya faru. Sun maƙala, sannan da balaraban ya gama faɗa, sai annabi ya ce sadaka, ya faɗi gaskiya, haka aka yi. Wal hadisu fihi qissa, hadisi a cikinsa akwai kissa mai tsawo. Wa fi ba'dihi dulun, a shashinsa kuma akwai tsawo din dai.
وروي حديث الذئب عن أبي هريرة في بعض الطرق عن أبي هريرة رضي الله عنه فقال الذئب: أنت أعظم واقفا على غنمك وتركت النبي لم يبعث الله نبيا قط أعظم منه عنده قدرا قد فتحت له أبواب الجنة وأشرف أهلها على أصحابه ينظرون قتاله وما بينك وبينه إلا هذا الشيء فتصير في جنود النار.
Inda kadara qitalahum
فقال الرائي: من لي بغنمي؟ قال الذئب: أنا.
ar'aha hatta tarji'a.
أرعاها حتى ترجع. فأسلم الرجل إليه غنمه ومضى ذكر قصته وإسلامه وجوده النبي صلى الله عليه وسلم يقاتل. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: عد إلى غنمك فجدها بواقعها، فوجدها كذلك. وذبح الذئب الشاة منها.
Warwaya hadisul zi'ibi an Abi Hurairata, an ruwaito hadisin kura daga Abu Huraira. Wa fi ba'd durki, a cikin shasan tafarkun kuma, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Abu Huraira Allah ya kare da a gare shi. Faqala zi'ibu, a cikin ba'd durk din da aka rawaito, kura ta ce, anta ajabu, kai ka ban mamaki, waƙifan ala ganamika, kana tsaye a cikin dabbobinka, wata rakta nabiyan, ka bar annabi, lam yaba asillahu nabiyan qaddu, da ɗaya Allah bai taɓa aiko annabi ba a azama minhu indahu qadara, wanda ƙadarinsa ya kai nasa a gurin Allah. Qad futiha lahu abwabul jannati, a yanzu duk an buɗe, subhanallah, an buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya. Wa ashrafa ahluha ala ashabihi, yan aljanna an sa su kamar masu kallon wani abu da ake, gaba ɗayan aljanna an buɗe sun zo suna kallon yaƙin da ake. Yanzuruna ila qitalahum, suna kallon yanda suke yaƙin. Wannan alfarma ta isa. Su suna yaƙin, amma kuma an buɗe ƙofofin aljanna, an sa hurul ina da duk abin da yake aljanna, kallon yaƙin yake. Wa ma bainaka wa bainahu illa hadha shi'ibu, ba.
Abin da yake tsakaninka da shi sai wannan kwarin. In ka je fata siru fi junudillahi, sai ka zama cikin rundunar Allah, kai ma ka samu alfarma. Qalar ra'i malli biga nami, to zai tsare min dabbobi na? Qala zi'ibu ana ar'aha hatta tarja, ni zan kiyaye maka har ka dawo. Fa aslama rajulu ilaihi ganamahu wa mada, sai mutumin ya danka wa kurar dabbobin gaba ɗaya ya tafi. Wa zakara qissatahu wa islamahu wa wujudahu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqatilu, sai ya faɗi kissarsa da musuluntarsa da samun annabi alaihi ne yaƙin kuwa. Faqalahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da ya da annabi alaihi salamu ya faɗi wannan, sai annabi alaihi salam ce da ce to ud ila ganamika, koma cikin dabbobinka, ta jidha bi wafiriha, zaka same ta cikakkiya cip cip, ba abin da ya taɓa ta. Ko jadha kazalika, sai je ta da ta haka. Wa zahaba lizibi shatan minha, sai ya duba turƙeƙiyar akuya, yanka wa akuya, yanka wa kura ta ci halak malak ba tare da ƙwace ko wani abu ba. Kaga dai wato abu ne mai ban mamaki. Ta yi magana kuma ta faɗi wani abu da ma mutane ba sa gani, cewa an yana yaƙin alayhi salam ashe buɗe ƙofofin aljanna ake, ana kallon sahabban yanda suke yi. Haka lokacin da ya je Maka ɗin nan hajin bankwana alayhi salam, da ya zo ya ɗawafin ya tsaya a gindin Ka'aba suka zauna, ya ce ai duk an buɗe aljanna da mala'iku gaba ɗaya kallon su kurin suke yi, cewa ga su nan sun biyo annabin Allah alaihi salamu, kowanne ya haɗa hankalinsa guri ɗaya ya gaya yake dan su masi Allah salam. To Allah ya tarfa mana albarkarsa sallallahu alaihi wasallam. Ina gama tsaya a nan kenan. Qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Zancen nan da danwo yayi ce anta rasulu rabbil alamina wa khatamun nabiyina qad aflaha man saddaqa wa khaba man kazzabaka. Ai kaga magana ce kuma da mu ake yanzu. Yanzu mutanen yau mu duk abin da annabi alaihi zo da shi ba ma ganin kimarsa, ba mu ɗauke shi abu babba ba. Amma ga damo haka ya ce, wanda ya gaskata ka ya rabota, wanda ya gaskata ka ya taɓi. Sai annabi alaihi ya faɗi magana, sai ya ɗauke ta kamar wani almara ake yi. Maganarsa yanzu ba ta wuce takardar tsire a gurin mutane, sai a ƙi. Abubuwa da suke tasowa sai kai mamakin al'ummar musulmi da za a ce abin da annabi alaihi faɗa sai ga sun ƙi yadda, sai su ƙi yadda. Yanzu a ta askin yara in aka haife su ranar 7 ɗin nan ya zama musiba. Ba sa ganin annabi alaihi ya yi wa zuri'arsa wannan askin, sai kowa ya watsar ya ɗauka ba komai, saboda bai san ƙimar annabin ba, da su bai san darajar da alherin da yake cikin binsa ba alaihi salam. Sannan a yanzu in ka bi ƙissoshi na mutane Laraba da suka zauna da annabi alaihi salamu, daga cikin abin da suke shaida manzancin annabi alaihi ko ba su gane wani abu ba, abu guda ɗaya ne, shine abin da Abul Ala'i abin nan a'a ala la abin nan Al'alawa ibn al-Hadrami, Al'alawa ibn al-Hadrami radiyallahu da ya je wajen sarkin Bahraini, kalmar ɗaya ce, bai taɓa cewa a yi abu ba hankali lafiyayye ya ce ina ma hana wayi ba, bai taɓa hana abu hankali lafiyayye ya ce ina ma umarni ba. Wani da shi suke auna shi alisa, duk hankali lafiyayye wanda ba shi da taɓi, annabi alisa bai taɓa ce ai abu ya ga akwai kuskure ba. In ku kaga ya ga akwai kuskure, to wannan hankali yana buƙatar ya shiga layi a bashi magani. To kun ga yau mutumin yau da waya son haihuwa, hankalinsa ko malam waye ba cikakke ba ne, kowaye shi. Saboda tun da alaihissalamu aka zo masa zan yi aure amma matar juya ce ya ƙi magana.
Kashe gari ya sake dawowa, Rasul zan yi aure, matar juya ce ki magana. Ya sake dawowa, zan yi aure, matar juya ce. Sai Annabi alaihi ya tazawwajil waludal waduda fa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyamah. Ku auri mai yawan haihuwa, wacce kake take da ban sha'awa, mai yawan haihuwa, zan amfani, zan yi alfahari da yawan ku gurin al'ummai ranar tashin alkiyama. To tunda ya ce a haihu yake son a yawa, a yayyafa. To in dai hankali lafiya ne, ba ran da zai ga beken haihuwa. In kuwa ga ana kinta, to akwai wani taɓi a hankali. Sai dai kawai daman a malamai suna cewa hauka dangi 10 ne, amma tara duk a riga ake yi, ɗaya ake iya ganewa. To duk suna cikin dangogin haukan da ake yanzu a riguna ba tare da an gane. Mutum har karatu zai tashi yana jan nassi, yana ziga, yana magana, amma annaba sai ce inni mukasirun bikumul umama tanakahu tanasalu, ku aure ku hayayyafa. Ba zai taɓa umarni da abu alasi mai hankali, in dai hankalin babu taɓi, ya ga cewa ina ma annabi alasi kishiyar wannan ya faɗa ba. In ko mai hankali ya faɗa, to ba mai hankali ba ne. Ala'u ibn al-Hadrami, Abul Ala ibn al-Hadrami, da ya gaya wa sahibu Bahrain wannan, shi kuma ya yi fice a ƙasar Larabawa cewa babu mai hankalinsa da ƙasar Larabawa. Sai ce shi sarkin Annabi alaihi sai ce Ala'u kai zaka, saboda saninsa da mutane alaihi cewa Ala'u ibn al-Hadrami shine warkin da yake daidai ƙugun sahibu Bahraini. Da ya je sai ce masa ana yabanka a duk ƙasar Larabawa mai hankalinka. Ya ce amma ina gaya maka wanda ya aiko ni gurinka bai taɓa umarni da abu mai hankali ya auna ya ce ina ma hani yi ba, bai taɓa hani da abu mai hankali ya ce ina ma umarni yi ba, bai taɓa yin uquba ba alayhi salamu akan abu mai hankali ya ce ina ma afuwa ya yi ba, bai taɓa yin afuwa akan abu mai hankali ya ce ina ma uquba yi ba. Sai ya ce kai ana ziga ka mai hankali, daga yau in ka ƙi karɓar abin da ya aiko ni to za ka koma ƙasan ƙasa, wannan yaban da ake maka da wannan laƙabin daga yau ya zube, domin ka zama ba mai hankali ba. Muddar wanda duk hankali ya yadda da shi akan wannan, kai kuma ka ce baka yadda da shi ba, to ka faɗi. Sai sahibul Buhari ne ce da fa ba abin da na fi irin wannan, amma na yadda, na miƙa wuya na bi. To shine Annabi alaihi salam ya tabbar shi akan abinsa. Da muka je Madina a wannan wasiƙar wadda aka sa sai na Abubakar radiyallahu anhu ya rubuta, ai kaga ya gaya masa ce na baka akan muƙaminka, ka ci gaba da tafi da mutanen ka. Shi ba a sauke shi, an sauke shi da kan mulki ba. Ya ce na karɓa na yadda, saboda in ya ƙi karɓa to ya sauka daga cikin masu hankali. To haka Annabi alaihi salam duk abin da izo da shi wanda duk ya ja, to kowane irin yabo ake masa na hankali, in dai gurin masu hankali ne, daga nan ya faɗi ba shi da hankali. To haka muke ciki yanzu, ana ta hauka a cikin riguna, muddar an ja da abin da ya zo da shi to ba hankali ake da shi ba. Wancan da za a ce masa mahaukaci ɗan matukule ya fito fili ne kawai, a fi wayannan alheri duka. Mahaukacin da yake tuburan yana cin najasa, yana yawo haihuwar uwarsa, wallahi ya fi alheri, domin shi na da uzuri a gurin Allah akan wanda Annabi alaihi zai zo da abu ya kalle shi ya soki abun ko ya ki ɗaukansa da muhimmanci, shi ba shi da uzuri. Ga tsuntsaye, ga dabbobi, ga sandararrun abubuwa suna ba da shaida a kansa alaihi salamu akan wannan, amma masu hankali kuma su ce kuma suna kalmar shahada su ki ɗaukan abun. Sai dai a ce musifin ƙarshen zamani, Allah shiga tsakaninmu da su. Daman an ce ita fitina da Annabi alaihi ya faɗa za a samu fitanu a ƙarshen zamani, shine duk abu mai alheri sai ga an watsar da shi, kuma ƙara kashe shi ake, ana rufe shi, ana binne shi. Abin da yake da shari shi ake ƙara tonowa, ake ƙara ɗaure masa gindi kuma. Sai dai Allah ya kiyaye mu kuma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Dama ina kulle da wata makamanciyanta, to da yake abin dama manya ne, sai aka so samu inda yake ƙaiƙayi, amma ta wata sigar daban. A karmakallahu, lokacin da ake zancen dutsen Uhudu, Da annabi yake kansa da shi da su siddiƙai da sauransu. To ni ina so da Allah a ja mun wani abu da zai kama da ƙarin bayani ko kuma me za mu ce ne waɗanda suke da'awar wato takaita wani abu na Sayyidina Abubakar, ba su ga wannan ba ne, ba su ji wannan ba ne, ko a'a me ya fahimtar su da wannan akan kullum?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi wanda yake takaita abubuwan da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba rashin gani ba ne, zai gani, sai dai abin da ake mai musifa shine mutum fitina ta same shi. In ta same shi kurin cewa ke makanci shikenan, da abin da za ka na hujja ba zai fahimta ba. To shi haka ake neman tsari da ita. Sai na Ali radiyallahu anhu lokacin da Khawarij suka dinga zaginsa suna kafurta shi, yau zai kuɗi ba su ƙiya saurarensa, su dinga hana masallaci ji, suna la hukuma illa lillahi, la hukuma illa lillah. Sai suka sabai suka tambaye shi da sauran na kusa da shi, suka ce wayannan wani irin mutane kafirai ne? Sai ce hum lil kufri bara, a kubuce suke, babu kafirci tare da su. Ya ce munafiqun, munafikai ne? Sai ce la, ba munafikai ba ne, domin munafikai la ya'tuna salata illa hum kusala, ba sa zuwa sallah sai cikin ƙuya. Waɗannan kuwa masu yin wannan, duk lokacin da ka ɗauki sallah ka gwada da ta sai ka raina taka. Sannan munafukai la yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Waɗannan zikiri suke iyaransu. Ce to su waye? Sai ce hum qaumun asabarhum fitina, wuta da fitina ta same su fa amu wasan suka kurince suka makance. Wannan ita ce kawai ta jawo irin wannan. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, ar-ra'idu la kazibu ahlahu, wato jagora baya wa jama'ar sa ƙarya. Wannan kalma ce ta Annabi alaihi salam wanda yake son ya ɗora musulmi akan daidai, ko a bayansa kar a samu matsala ta rayuwar musulmi. Duk wanda yake wa al'umma jagoranci na gaskiya, to in ya faɗi magana ko ya fuskantar da mutane ya ce nan za a kar wanda ya ƙaryata shi. Ko mun wahala ko mun wurki, in dai aka bi sai an kai gari ba, sai kuma an ci nasara. Amma aka yi masa tawaye aka ƙi bi, to ba za a yi nasara ba, za a samu karaya. Wannan shine. Amma ban sani ba da ka kawo wannan ɗin yanzu. A yau ɗin shi ma zamanin fitina ne. Kafin a sami jagora wanda zai ɗora al'ummar kan daidai su tafi akwai wahala. Ko mutum ya yadda, to danginsa da suke kewaye da shi su za su zo su soki wancan jagoran, su ce ka tsaya akan wannan zancen. Shi sa yanzu ake ta samun matsaloli iri-iri. In ka ce da mutum bari, haka za a yi. Ko yanzu nan kafin mu taso an sami irin wannan, da kafin mu taso da aka sani addu'a. Akwai wanda na gaya masa gaba da gaba da magabatansa, karkai kaza, karkai kaza, karkai kaza. Amma da abin da aka sa shi da ya tafi kawai sai abu saɓanin wannan. To yanzu ya shiga musifa, ya nitse a ciki har muɗigarsa. So kuma ya zo cewa fidda shi ko yake ganin sai ni. Ka ga da na gaya masa ya ɗauka shi kenan, ko zan masa ƙarya ba, ko zan gaya masa son zuciya ba, sai ya ƙi ɗaukan wannan. To masifar mutanen yau akan haka take, ba sa ɗaukan maganar jagora ce i kaza ya yadda, bar kaza ya bari, sai dai ganin yana da wani hange fiye da nasa. To da ya bi kuwa da ya faɗa shi kenan abin sai ya kare. Sai dai Allah ya sa mu fahimta. Amma yana cikin alamun fitinu na ƙarshen duniya, wannan yana ciki. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.